الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
جزاكم الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa da ku a yau ranar Juma'a, wanda ya dace da 13 daren Asabar 14 ga watan Zulƙada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na 1447. Sannan wancan ƙidayar yau zai zama ranar 1 ga lissafin 5 shekara 2026 daidai. Wannan shine tattaunawar mu na biyu a wannan sura, Suratul Mulk, a wannan majalisi namu mai albarka, Masjidu Usman bin Fodiyo rahmatullahi alaihi, da ke nan angon Buhari Kwatas cikin garin Bauchi, dab da rukunin gidajen Ibrahim Bako. Kuma za mu tashi kan aya ta biyu insha Allahu karim. A wannan aya ta biyu muna da darussa guda biyu a kai, wanda a wannan lokacin ba zai yiwu mu kammale su gaba ɗaya ba, sai dai mu tattauna akan guda ɗaya, sauran ɓangaren sai in Allah kai mu sati mai zuwa, in Allah ya samu na raye. Allah ya taimake mu. Malam, karanta mana daga farkon surar.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ce tabarakal ladhi bi yadihi mulku. Taron alkhairai da albarkoki sun tabbata ga wanda a hannunsa ne gudanar da mulki yake, gudanar da komai yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi a bisa dukkan komai mai iko ne. Daga cikin siffofin shi wanda mulki ke hannunsa, gudanar da komai ke hannunsa, shine allazi khalaqal mauta, shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, ya halicci rayuwa, liyabluwakum, domin ya jarraba ku, ko liyabluwakum, ƙarshe zai jarraba ku, ayyukum ahsanu amala, waye a cikin ku ya fi kyautata aiki. Wa huwa al-azizu, shi.
Allah shine mabuwayi, al-ghafur, kuma shi Allah shine mai gafara. Allazi khalaqal mauta, Allah shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, kuma ya halicci rayuwa. Ya fara gabatar da mutuwa a nan, duk da abin da mu za mu iya hanga shine rayuwar muke fara yi sannan sai mu mutu, dan sai mun zo duniya sannan sai mu mutu. To amma malamai suka ce a'a, asali mutuwa ake fara yi, saboda sai da mutum ya wayi gari ya zauna a matsayin digon maniyi, ya sake zama a matsayin digon jini, sannan ya koma tsoka, sannan aka sa masa rai. Gabanin ya samu kwanaki 40 guda uku ɗin nan, shi me shi in dai babu rai ai matacce ne, haka ne ko ba gaba? To saboda haka suka ce shi za ka fara ambatan mutuwa, sannan aka ambaci rayuwa, sannan aka ambaci rayuwa. Na biyu, wasu suka ce an fara ambatan mutuwa ne saboda ita rayuwa ba ta barazana wa ɗan adam kamar yadda mutuwa take barazana wa ɗan adam. Ba ka tsoron gobe saboda rayuwa ce goben in Allah ya kai ka, kamar yadda kake tsoron mutuwa yau ko gobe. Idan aka ce gobe za a ma alkhairi kaza, kana Allah Allah goben ta zo a ma wannan alkhairin, haka ne ko ba ka ba? Amma inda za ka samu wani signal cewa gobe mutum zai mutu, yaya? Saboda haka mutuwa tafi barazana wa ɗan adam sama da rayuwa. Suka ce shi sa aka ambaci ita mutuwan, dan duk inda mutum yake cikin jin daɗi da walwala da ware ƙafa, in ya tuna watan wata rana zai mutu, sai ya ji duk wannan daɗin gaba ɗaya ya zama lami a bakinsa. Allazi khalaqal mauta, Allah shi ya halicci mutuwa. Dole za a mutu, dole za a mutu. Ashe mutuwa halitta ce, gaskiya ne, halitta ce. Annabi ya bada bayani sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa ran tashin alkiyama akwai matakan da za a zo bayan an riga da an shigar da yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ka samu na cikin su. Yan wuta sun shiga cikin wuta, Allah ka sa ba ma cikin su. Waɗanda ma suka shiga wuta amma daga baya za su gama tam ɗinsu na prison a cikin wuta su tafi aljanna, an gama ɗebe su an kai su aljanna. Yanzu wanda ka gan shi a wuta bayan su dawwama zai yi a wutan. To a daidai wannan lokacin za a kawo mutuwa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa yanda ka san wani rago za a kawo ta a ajiye tsakanin wuta da aljanna, sai a ce wa 'yan aljanna, ku 'yan aljanna, sai mu leko insha Allahul karim. Sai a ce kun gane wannan? Da ganinta kowa zai gane mutuwa ce. Sai hankalin duk wani ɗan aljanna ya tashi saboda kar a sako ta faɗa cikin aljanna. Sai a ce ya ku 'yan wuta, sai duk su leƙo sai su ganta. Kun gane waye wannan? Eh, mun gane. Wace ce? Mutuwa ce. Suna munna, suna Allah Allah a sako ta ta faɗa wuta dan ta ɗebe su. Sai a kama mutuwar sai a yanka ta. Ashe halitta ce. Bayan an yanka ta sai a ce wa 'yan aljanna ku yi zaman babu ranar fita, Allah ka samu ne za mu ji wannan magana. Sai a ce wa 'yan wuta ku yi zaman babu ranar fita, Allah ka kare mu daga tafiya wuta ya Allah. Allazi khalaqal mauta, Allah shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata da rayuwa. An yi rayuwa ta mutuwa kafin muka zo muka yi rayuwa ta rayuwa a yanzu. Za mu haɗu kuma da wata rayuwa ta mutuwa a gaba da mala'ikan mutuwa zai iso kanmu, da Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya kara maka albarka ya saka maka alkhairi. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Innal mauta, ita mutuwa, alladhi tafirruna minhu, wace kowa ke gudunta. Da an ce ga mutuwa ko ga sababin mutuwa nan, sai kowa ya fita a guje yana gudu, baya son ya mutu. Kuma gaskiya ne, dan mutum baya son ya mutu ai ba laifi yayi ba. Ana gane ku? Ba laifi yayi ba. Annabi cewa ya sallallahu la yatamanna yanna ahadukumul maut, kad ɗayan ku yayi burin mutuwa wai saboda bashi da lafiya ko gari ya daure masa, guri ya daure ya masa daurin tamtam sama da ƙasa, ya ce gare ya mutu. Karku ya kan ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, karku ya ka. Amma dai mutuwar da kuke gudu za ta riske ku, ba za ta riske ku ta baya ba, dan ba kuna gudu ne bare tana bin ku a baya. A'a, duk inda ka dosa mutuwar ta gaban ka take isowa. In sama ka yi, to daga sama take isowa kanka. In rami ka shiga, daga ƙasan ramin take isowa kanka. Idan ka ruga kai gabas, to daga can gabas ɗin take isowa kanka. Za a mutu, za a mutu. Innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. A can cikin suratul sajada Allah ta'ala ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ƙara maka albarka. Allah ta'ala ya ce qul, ka gaya musu, ya tawaffakum, zai ɗauki ranku wa malakul maut, mala'ikan mutuwa, alladhi wukila bikum, wanda aka ɗora muku cewa ya zo ya ɗauka. Allah ya ce wallahi zai zo ya ɗauka. An yi rayuwa wacce ba ta rayuwa, an yi lokacin da ya zama da ba kwanan kuna ba kwanan ba a ma san da ku ba kwata-kwata. In ma ka zama ɗigon mani, to ɗigon mani ne amma matacce, ba shi da rai. An yi lokacin da baka ma zama maniyin ba kwata-kwata, babu kai, babu kai, babu kai, babu kai. Allah ta'ala ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da khairan. Allah ya ce hal ata alal insani, hal innan littasbiti ne, an gane ko littaqriri, hal tabbas inji Allah. Ba tambaya ba ne Allah yake yi, bare wani ce a'a, tabbas ata alal insani, ya je wa dan adam, hinun, wani lokaci, lam yakun shay'an madhkura, wanda bai kai ma ambace shi ba, bai kai ma ambace shi ba. A cikin masallacin nan a yanzu watakila ban san Malam Yahaya ba, amma an ka ɗauke shi watakila ban san akwai ko wanda suke makalacin nan ba, ban yi tsammana ko wanda kai ni shekaru ba. To ni ma ban cika 70 ba, ina nan dai na doso hanya, ina can za mu muna shirin kice batsin da 70 din. To idan lokacin da iyayenmu suke yan mata da samari, kaga more than 70 years back kenan, mu muna ina? Muna ina? Lokacin da babana Malam Ibrahim Shire, abin da Malam Ibrahim Abubakar Shire yake saurayi, bai yi aure ba, ni ina ina? Ashe tabbas hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. An yi zamanin da ba ma nan. Lokacin da mahaifiyarka take yar makaranta, yar secondary school, ta je ta dawo, yar primary school, ta je ta dawo, a yi gada a kofan gida da sauransu, kana ina? Baka nan, baka nan, baka nan, baka nan. Da aka yi auren baba da mama, kana ina? Baka nan, baka nan, baka nan. Allah ta'ala ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana, mu mun halicci duk wani dan adam. In ka ɗauki Annabi Adamu alayhi salatu wasalam, ka ɗauki Nana Hawwa'u alayhi salatu wasalam, ka ɗauke Annabi Isa alayhi salatu wasalam, to duk sauran gaba ɗaya an halicce mu ne min nutfatin, daga digon maniyi, Amshajin, gaurayayye na ɗa namiji da ya mace. Faja'alnahu, sai muka sanya kowa ya zama sami'an, mai ji, basiran, mai gani, in ji Allah. Kowa da ka gani mani ne, in ji Allah. Da babu shi, daga baya aka samu juna biyunsa, ya zama ɗigon mani a cikin mahaifa yana zaune. Duk da haka a lokacin ba a san shi waye ba, duk da haka ba a san a ina zai zauna ba, duk da haka ba a san wa zai aura ba, duk da haka ba a san dogo ne ko guntu ba, duk da haka ba a san ƙato ne ko siriri ba, duk da haka ba a san ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan kasuwa ne ba, duk da haka ba a san, duk ba a san waɗannan abubuwa ba, ba a san baban waye ba, ba a san babar wace waye wannan, duk ba a san waɗannan ba. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi a ƙarshen suratul Luqmana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله على كل شيء إن الله عليم خبير.
Inna Allaha alimun khabir. Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a. Allah a gurinsa ne ilimin tashin alkiyama ma yake shi kadai. Wa yunzilul ghaitha, kuma shi ke saukar da ruwan sama. Yaushe za a fara saukar da ruwan saman farko? Ba a san wannan ba. Yaushe za a dakata da saukar da ruwan sama? Ba a san wannan ba. Quantity nawa zai sauka? Ba a san wannan ba. Jama'a da tsirrai da dabbobi da kwaruka da tsuntsaye nawa za su amfana? Babu wanda ya san wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ya'lamu ma fil arhami, kuma Allah ta'ala shi kadai ya san abin da ke cikin mahaifa. Duk wata mata ta samu juna biyu, ran da juna biyun ya kai kwana 40, a hadisin al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi, mala'ika ya isa cikin mahaifanta a lokacin, ya shiga cikin mahaifanta. Bayan ya kai wata 4, mala'ika ya sake shiga cikin mahaifanta. Lokacin da mala'ika ya isa na farko, ya ɗibi wannan maniyin ya zuba a tafinsa, ya ce ya Allah, wannan namiji ne ko mace? Namiji ne ko mace? A lokacin ko likita ya sa su kana ba zai gano namiji ne ko mace ba. Allah ne kaɗai ya san namiji ne ko mace a lokacin. Ba ɗaya kenan ba. Na biyu, ya Allah, a ina zai rayu? Me ya aikinsa? Me sana'arsa? Me kaza, me kaza, me kaza ne? A ina zai taka? Ɗan ina ne? Duk za a yi bayanin wannan. To sai ya saukar da mahaif, sai ya sake mai da maniyin cikin mahaifan ya ajiye shi. Bayan an kai wata 4, mala'ikan zai sake dawowa a lokacin ya busa masa rai. Kaga an yi rayuwa na mutuwa gabanin rayuwa ta rayuwa. An yi lokacin da bai da rai, daga baya aka sa masa rai. Mala'ikan a lokacin abin da ya tambaya a wancan lokaci yanzu zai zo ya rubuta ne. Bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa sa'id wa sa'idin aw wa shaqiyyin aw sa'idin. A lokacin za a rubuta. In an gama wannan rubutun, in sama da ƙasa za su haɗu, ba za su canza wannan rubutun da aka yi a cikin mahaifan ba. Babu wanda ya sai canza abin da mala'ikan ya rubuta a cikin littafin, sai a naɗe littafin. Kar wani likita ya zo ce to ai mu mun sa sukana ba mu hango ba. A'a, to mu mun sa sukanan hadisi mun hango. A hadisi akwai, a naku karafan bature ne babu. Mu kuma in annabi ya tabbatar da magana, magana ta riga ta kare, an yi sukanin mun gano a hadisi na manzon Allah Sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan shine kusan abin da Allah ta'ala ya ba da bayani matakan rayuwar ɗan adam a cikin mahaifansa, a cikin mahaifan babansa. Ina jin a cikin suratul hajji Allah ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin mimma min al-ba'si
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من نطفة من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
min turabin Haka ne.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم.
Haka ne.
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل الأمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah ya kara maka albarka ya saka maka da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku duniya, da musulmanku da wasunsu. Ana gane ku? Kamar yadda mutanen Germany suka ce there are only two cars in the world. Haka ne ko? Mercedes and others. Haka ne ko ba ka ba? To there are only two individuals in the world, Muslims and others. Duk sauran ko me kake yi others ne, ba da kowa ke magana ba. To da Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, to ya gaito su ne su ma ya shigo cikin magana da su dan saurara. Allah ta'ala ce in kuntum fi raibin min al-ba'thi, idan kuna kokonto da shakkan za a tashi alkiyama, Allah ce fa inna khalaqnakum min turabin, mun halicce ku daga turbaya, halittan babanku Annabi Adamu daga ƙasa. Ai ƙasa matacciya ce, haka ne ko baka ba? Saboda allazi khalaqal mauta, ƙasa matacciya ce. Fa inna khalaqnakum min turabin, mun halicci babanku Annabi Adamu daga turbaya, ku kuma thumma min nutfatin, sai muka halicce ku daga digon maniyi. Wannan digon maniyin thumma min alaqatin, sa'an nan sai aka juye digon maniyin ya koma me? Ya koma jini wanda ke rataye a cikin mahaifa, ɗan mitsitsi da shi. Thumma min mudghatin, sa'an nan aka juya wannan jinin ya koma tsoka yar kankanuwa wacce in ka iya damkanta da yatsa ka mutsuke ta. Mudghatin bata kai naman da ake jefawa yaro a miya ba. Thumma min mudghatin mukhallaqatin, Allah ce in mun ga dama sai mu halicce ta, wa ghairu mukhallaqa, in mun ga dama kuma ba za a halicce ta ba, sai a yi bari. Wa nuqirru fil arhami, Allah ya ce muna ajiyewa a cikin mahaifa ma na shawo, abin da muka ga dama mu ajiye, ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci ambatacce. Yaushe za a haihu? Wata 6 in Allah ya ga dama, wata 7 in Allah ya ga dama, wata 8 in Allah ya ga dama, 9, 10, 11, 12 in Allah ya ga dama. An ba da bayanin zamanin al-Imam Malik rahmatullahi alaihim, akwai matar da ta zauna da ciki a jikinta shekara 5. Nuqiru wa nuqiru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman, zuwa lokaci ambatacce in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma nukhrijukum tiflan, daga nan sai mu fidda ku kuna yan jinjirai, jarirai, yan wasu yan ƙananan abubuwa wanda ba sa iya motsi, ba sa iya zama, ba sa iya motsi, ko kansa baya iya juyawa, haka za a zo duniya. Shi yasa dan me za ka yi girman kawai wani? Akan me za ka masa girman kai? In na fi ka ilimi, akan me zan ma girman kai? In ina jin baka da karatu ne a yanzu, ni ma na taɓa zama a zamanin daban da karatu.
Haka ne ko baka ba? Idan na fi ka tattalin arziki ne, yanzu baka da ko sisi, ni kuma ina da 2000 ko 3000 aljihuna, wannan sanya nake ma girman kai? Ni ma na taba zama ban da komai a aljihuna. Idan ina jin na fi ka mulki ne, kai ma ka taba zama. Shi yasa a cikin suratul Nisa'i ya Allah ta'ala ce duk wanda ka gan shi kana rena shi, Allah ce kazalika kuntum min qablu.
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا.
Allah ta'ala ce kadhalika kuntum min qablu, yanda kaga wancan mara karatun nan, kai ma da haka kake, baka da karatu, baka da karatu. Ba mamaki shi dama ne ma ya samu na karatun bai samu ba, iyayensa ba su sa shi ba, ko kaza da kaza da kaza. Da an sa shi da watakila ya fi ka ilimi. Kazalika kuntum min qablu, haka kowa yake a da. Saboda haka me da girman kai? Dukkanmu matsayinmu ɗaya ne, tare muka yanda muka zo duniya duk ɗaya ne, babu wanda ya yi tsalle. Abin nufi babu wanda ya yi tsalle, babu wanda daga digon mani kawai sai ya tsallake layin zama jini, ya tsallaka ya koma gudan tsoka sai ya zo duniya, babu wannan. Babu wanda tsokan aka ajiye bai bi layin jini ba, bai bi layin digon mani ba, kawai da aka jefa sai ya zama tsoka ya zauna a cikin mahaifa sai ya faɗo duniya, babu wannan. Kowa sai da ya zauna kwana 40 yana mani, kowaye shi. Kowa sai da ya zauna kwana 40 yana gudan jini, kowaye shi. Kowa sai da ya zauna a matsayin tsoka, sai da ya zauna wata hudun nan sannan aka busa masa rai. Kuma kowa da ka gan shi haka ya faɗo duniya a matsayin jinjiri. Babu wanda ya faɗo duniya a matsayin ba jinjiri ba, kowa sai da ya faɗo duniya a matsayin jinjiri. Malami ne, annabi ne, salihin bawa ne, tambadadden bawa ne, kowaye in dai mutum ne haka ya faɗo duniya a kwance, da ƙyar ake juya shi, da ƙyar ake ajiye shi. To don me zama girman kai bayan duk tsari ɗaya muka zo duniya? Don me zama girman kai? Da ka tashi zuwa duniya ƙazanta suka ma rakiya, da na tashi zuwa duniya ƙazanta suka mun ƙazantoci suka mun rakiya, don me zan ma girman kai? Saboda haka thumma nukhrijukum tiflan thumma tablughu ashuddakum, ganin daman Allah kuma sai ta da ku, sai ku kai zuwa ga ƙarfinku. Bayan kun ga ayi alladhi khalaqal mauta, kun yi rayuwa babu rai, wal hayata, yanzu kuma kuna rayuwa da rai. An halicce ku, kun faɗo duniya, kun taso a rayuwa, a cikin rayuwa da rauni kuka fara, ko kuma kuna da ƙarfi. A cikin sautin Rumi Allah ta'ala ce Allahu alladhi khalaqakum min da'afin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد ضعف قوة وشيبة.
Kuma ja'ala min ba'di
ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العزيز الحكيم.
wa huwa al-alimul qadir.
وهو العليم القدير.
Allah ta'ala ce Allahu allazi khalaqakum min dha'fin. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ne ya halicce ku daga rauni. Bai bari kun zo duniya a matattu ba. Duk an yi maganar mutuwanku a tsarin digon mani da tsarin jini da tsarin tsoka a cikin mahaifa. Kafin ku zo duniya aka sanya muku rayuwa, saboda ka'idan allazi khalaqal mauta na cikin mahaifa wal hayata, bayan kun gama za ku zo duniya. Kaɗan ne cikin mata ko cikin mata in ka duba ratio ɗin za ka samu suna haihuwan yaran a matattu. Mafiya yawan haihuwan da ake yi ana haihuwansu ne sun zo a raye, saboda allazi khalaqal mauta wal hayata. To kuma za a zo duniya cikin rauni, cikin rauni. Ungonzoma da za ta ma wanka sai an samu ƙwararriya, in baka ba ya gama fata za ta yi, keta ka za ta yi. Sai an samu wacce ta iya tattara fatan, Ta ɗan matsa da wannan, ta ɗan wanke tsakani, ta sake matsa, ta wanke tsakani. Kana da tattara a wuyanka, ta sake yi a hankali a hankali. Wanda bai san zanta mu sai ga to me a ciki, har yanzu ba a gama yi wa yaro wanka ba. A'a. Saboda haka bayan an halicce ka cikin rauni ka taso, Allah ce thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, sai Allah ya sanya bayan wancan raunin Allah ya sanya ƙarfi, ka zama cikakken saurayi, za ka yi gudu ko ina, za ka yi tsalle ka tsallake katanga, za ka ruga da gudu. Yaushe ne jiya ne ko muna dawowa daga abun nan, daga wani gu, ga samari kawai an hau mashin, wai ana aure ne, ana double signal kawai sai fecewa ake da gudu, ana Allah sarki. Wai samataka kenan, dangin hauka. Ka ba shi dama, rabu da shi. Wannan cewa a musu magana ce ka bar su, ai da'afan na gaba na zuwa, in ya zo lokacin shi yayi. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ka ba su aran shekaru 15 gaba ko shekaru 20, in ka ce masa dan Allah ga miliyan, tashi ka yi wancan gudun ka yi double signal, na rantse maka da Allah ba zai yi ba. Khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan. Bayan wancan raunin wa shaiba, sai ga kuma furfura ta riga ta iso. Furfura ta riga ta iso. Wai har yanzu ana tattaunawa a duniya, ya za a yi kara tsufa? An jima ana ta rubutu, wanda suka fara rubutun sun tsufa sun mutu, wanda suka yi duk wanda suka fara tattaunawa sun tsufa sun mutu. Har yanzu ba a fara samo hanyar da wai kar a tsufa ba. In ba ka son ka tsufa, to ka mutu da wuri. Amma as long as you live long, dole kawai tsufa tana hanya, old age na hanya, na hanya. Dattijan da gashi na tafiya da ƙyar ɗin nan, a lokacin da yake samari in ya fece da gudu kai ba za ka yi kama shi ba. Dattijan da ke ganin ta ɗin nan a yanzu, kina ganin tana tafiya da ƙyar, a lokacin da take budurwa 'yan mata, idan aka wurga ta sararin samaniya tana juyi a sararin samaniya tana gada, ke yanzu aka miki wannan kafan ki karyewa zai yi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda ita kuwa za ta ci, ta ci dankalin Hausa, ta sha ɗaci, ta sha dauri. Na yanzu ba biskit suka ci taliya ba, dan me kafa ba zai karye ba? In ta isa ta yi wannan gadan ta gani, in ba jan sa mata abin nan drip da kuma oxygen a asibiti ba. Da'afan wa shaifa wa shaiba. Allah ce ya khuluqu ma yasha, Allah shi ke halittar abin da ya ga dama. Wa huwal alimu, shi Allah shine mai cikakken ilimi, domin taho da ɗan adam daga wancan tsari na cikin mahaifa ɗin nan, daga wancan tsari na halittar Annabi Adamu ɗin nan, har zuwa yadda aka halicce mu a cikin mahaifa, har zuwa mu zo a haife mu, har zuwa wannan raunin na yaranta na jarirantaka, har zuwa ainihin ƙarfi na samartaka, har zuwa abin nan rauni na tsufa, na buƙatan abubuwa guda biyu wanda ba mai wannan sai Allah. Shine cikakken ilimi, tumbatsatsen ilimi wanda bai da boda, shine wa huwal alimu alqadir, cikakken iko na zattaswa, ba mai wannan aikin sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To yanzu da muka zo duniya, akwai abin da Allah ya umarce mu yi, akwai abin da ya hana mu. Allah ne yake tambayan bayi, da na ce ku yi kuka ƙi, bayan ga tsarin da aka bi, da na ce ku bari ba ku bari ba. Tambaya Allah ce, am khuliqu min ghairi shay'in am humul
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يؤمنون.
Bal la yuqinun.
بل لا يوقنون.
Allah ta'ala ce am khuliqu min ghairi shay'in, ko kawai by accident ne ku zo duniya, ba a halice ku daga wani abu ba? A'a, Allah ce ya halicce mu daga laka, Halittar babanmu Annabi Adamu kenan. Mun kuma digon mani muka biyu. To aka zo aka ce mu yi abin da gashi, abin da aka ce mu yi, ga abin da aka hana mu. Mutane suka ƙi yin abin da aka ce su yi, suka kama abin da aka ce kar su yi. Allah ce ko kawai kun zo ne kawai ganin daman ka zo duniya, ba turo ku aka yi ba. Da ka ga dama kawai ka zo duniya, ba halittar ka aka ce ka fito ba. Time Allah ya sa maka na fitowa, da time ɗin yayi, ka shirya baka shirya ba, ka fito duniya. Am khalaqus samawati wal ard, ko kuma mutane ne suka halicci samai da kasai da Allah ya musu sama yayi ƙasa, suna takawa a sama, tsakanin sama da ƙasa ɗin nan, su taka su tafi inda suka ga dama su tafi, su dawo. Wannan gun da Allah ya musu ɗin nan, muka zo muka samu filin Allah, muka gina gidaje, muka zauna a ciki, muka samu motoci, muka dinga yawo da ƙarafa na Allah baki ɗaya a kan ƙasa. Mu muka yi wannan ƙasan da muke takawa, ko Allah ne ya yi? In ko Allah ne ya yi, to yana da abin da yake da bukatan, yana da abin da yake so a yi akan ƙasa ɗin. Am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Allah ce yaqini ne kawai mutane ba su da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. A can cikin suratul Qaful Qur'anil Majid, Allah ce wa laqad khalaqnal insana min ba qaf bakai, cikin suratul Mu'minuna Allah ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Abinda Allah ta'ala ce kenan, wa laqad khalaqnal insana, mu muka halicci dan adam, inji Allah, min sulalatin min tin, daga tacaccen laka, asalin laka, kala kalan laka, kala kalan ƙasa. Malamai suka ce Allah ta'ala cewa ya cewa mala'ika Jibrilu, ɗebo min dukkan nau'in ƙasa. Ya je ya ɗebo gunda duwatsu ne, ya ɗebo gunda ainihin ƙasan siminti ne, ya ɗebo gunda ƙasa ne na gishiri, ya ɗebo gunda ƙasa ne na laka, gunda yashi ne, aka cakuɗa sannan aka halicci Annabi Adamu. Shi yasa 'yan adam suka zama daban-daban ne, gwargwadon inda ɓangarenka ya fi yawa a jikin wancan lakan, gwargwadon yadda kake fitowa. Ai wani da kaga structure ɗinsa ka san wajen da wajen dutse dutse ne, irin su aran ba. Wani kuma in ka yi mu'amala da shi ruwan tsami ne, mummunan laka wurin aka hada, in ka yi mu'amala sai ka ce wayo Allah. Wani kuma lafiya lafiya ne, lafiya lafiya ne, bai da matsala. Allah ce bayan wannan thumma ja'alnahu nutfatan, sai muka mai da dan adam ya koma digon mani, fi qararin, a cikin wani mazubi, wani matabbaci, makinin, zaunanne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, shine mahaifan mace. Ta gama duk yawanta yana nan a rataye a makale, ta gama duk tsallanta yana nan a makale. In za ta faɗo daga gidan sama, in dai ba wani al'amari aka samu ba, ba ruwansa, yana nan a makale ɗin yana ajiye fi qararin maki. To bayan an kammala wannan, an gama rayuwa, watan wata rana kuma sai a mutu. Shi yasa da ya gama wancan magana a cikin suratul hajji, sai Allah ya biyo bayan magana da thumma innakum ba'da zalika.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Allah ya ce thumma innakum, sa'an nan bayan an gama duk wannan rayuwar, wani ya zama Ustaz, wani ya zama Alhaji, wani ya zama shugaba, wani ya zama kaza, wani ya zama kaza, wani ya zama dan iskan gari, kowa an gama. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun, sa'an nan watan wata rana ku din za ku mutu. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun, sa'an nan watan wata rana ku din za ku mutu. Haka ne ko ba haka ba? Aka kira sallah, wasu suka zo masallaci. Aka kira sallah, wasu suka ci gaba da kiɗa. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun, lamayitun.
Lokacin da Allah yake maganan kowa zai mutu, bai ware wani ba, wai banda suwa da banda suwa ne. Everybody have to test dying. Kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Everybody must have the test of death. Death. Everybody must die. Dole kowa zai mutu. Sai da Allah ya nanata wannan magana na kowa zai mutu wajen so uku a cikin Alkur'ani, a goman farkon Alkur'ani da goman 20 ɗin farkon Alkur'ani, 20 na biyu na Alkur'ani da 20 ukun Alkur'ani. A 20 ɗin farko cikin suratul Ali Imrana, Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Wa inna ma tuwaffawna.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya kara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ya ce kullu nafsin, kowa, kullun kulliya, in ji malamai suka ce kullu ne wanda bata ware kowa ba, bata ware wani ba, kowaye zai mutu. Law kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasul sallallahu alaihi wasallam baqiya. Da a ce duniya za ta bar wani ya zauna, to da annabi na nan har yanzu sallallahu ta'ala sallam. Shi yasa yake cewa in damuwa ta dame ka saboda an ma rasuwa, to ka tuna, ka samu kwanciyar hankali, ka samu lallashin kanka da cewa ni ma na mutu, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kowa zai mutu, kowa zai mutu. A tsakiyar Alkur'ani idan ka jira cikin suratul Anbiya'i, Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya kara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ya ce kullu nafsin, kowa, za'iqatul maut, zai mutu inji Allah. Kowa zai mutu inji Allah tabaraka ta'ala. Dan suna ta surutu ne yan Makka cewa ai manzon Allah ya kusan mutuwa, ya kusan mutuwa. Sai Allah kafin wannan ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Sai ya ce
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya kara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ya ce kullu wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, babu wani dan adam da muka sanya masa wai shi ya zaman dindindin a bayan kasa, babu wannan. Wa zo duniya ne yau Allah share wuri zauna, ya zauna a bayan kasa ba zai mutu ba, babu wannan inji Allah. Ko Annabi Isa alaihi salatu wasalam, annabi ya ba da bayanin sallallahu alaihi wasallam cewa zai dawo zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. In ka shiga cikin wannan sura, suratul Ankabuti, ina jin shafin da ke kusa da ƙarshe kafin ka isa kan boda, kan iyaka, Allah ta'ala ce kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowa zai mutu inji Allah. Thumma ilaina turja'un, za ku dawo zuwa gare mu inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kowa zai mutu. Samari suna mutuwa, 'yan mata suna mutuwa, ƙananan yara suna mutuwa, dattabai suna mutuwa, tsoffi suna mutuwa. Shi mala'ikan mutuwa har cikin mahaifa ya bi yaro ma ya ɗauko shi. Haka ne ko ba ka ba? Ita mutuwa ita take kowa barazana, amma babu wanda yake mata barazana. Taron jami'an tsaro ba sa yi wa mutuwa barazana idan ta zo su za ta ɗauka. Ba sa hana ta, ba sa hana ta, ba sa hana ta, ba sa hana ta. Inda a ce mala'ikan mutuwa zai yi alfarma ya ƙi ɗaukan wani, to.
To da ba mamaki wanda ke jikin ɗakin Ka'aba yake sallah sai a masa alfarma. To amma nawa ne suna cikin ɗakin Ka'aba suna sallah, sai dai kawai ga jami'an tsaro ɗin nan sun hango shi daga talabijin ɗin da ke abun nan ɗinsu, kawai sai dai ga sun zo sun wuce, kawai sun ɗago shi, kawai shikenan, ashe ya tafi ne, ashe ya tafi ne. Wani liman ya gama kabbara huɗu wa wata gawa, ya yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ma sai mala'ikan yi so kansa tsayen, sai aka ɗauki ransa kawai sai faɗi. Ya tafi, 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 ya tafi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa duniya gaba ɗaya cewa duk inda mutum ya kasance, Allahu akbar, mutuwa za ta bi ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, aina ma takunu yudrikumul mautu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Jazakumullahu khairan. Allah ce aina ma takunu, a duk inda ku kasance, yudrikumul mautu, mutuwa za ta je ta same ku, inji Allah. Walau kuntum fi burujin, ko da kuna kan burj burj, wato manya manyan gidaje masu dogayen katanga, kuma katangan masu ƙarfi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, za ta iso, za ta iso, ta biyo, ta saɗaɗo, ta ɗauki sarki a cikin ɗaki mai dubban matsara a cikin ɗaki. 24 hours ana gadinsa ta sama, jiragen sama suna gadinsa ta sama, ga wasu matsaran nan a gefe suna gadinsa, amma mala'ikan ya iso abinsa ya ɗauka. Su ma labari aka ba su ta over over cewa wanda suke aiki saboda kada iso ɗin nan har ya zo ya yi penetrating, ya shiga, ya ɗauka, ya ɗauka, ya ɗauka, ya ɗauka, ya ɗauka, ya ɗauka, ya ɗauka. Saboda haka yanda ma inda ma tafi kauri ba ta bar fanko maras kwabo ba. In ta je ta ɗauko wancan, to kai wanda baka da sisi ai sai ka sai an yi scanning ɗinka in zaka gana da wani, sai an yi scanning, sai an sa waye, sai an sa waye, ka shiga wata wani glass ya dudduba kai, ka wuce, ka wanke hannu, ka wanke waye, ka wanke waye, duk an gama wannan baki ɗaya, mala'ikan mutuwan ya je ya ɗauke shi. To kai ai kai sai ka fi kowa nutsuwa. To takan zo kuma a kowane lokaci ita mutuwa, ba ta da wani lokaci specific lokaci, wai da safe ne ko da yamma ne ko da daddare ne ko da yamma ne ko kuma da hantsi ne, babu wannan. A 24 hours ɗin nan ɗauka ake kawai, ɗauka ake kawai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma ana wa duniya, ma ana fi duniya illa ka rajulin istazalla tahta shajaratin thumma raha. Ni a duniya yadda nake ɗaukan duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma idan kai wa duniya wannan kallon zaka huta. Yace ina wa duniya kallon mutumin da ke ya samu gindin bishiya ne, yana cikin tafiya sai ya ga gindin bishiya, sai ya zauna ya dan huta a gindin inuwa, sai ya gaba. Wannan ita ce mu'amala ta da duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma kana son ka samu hutu a duniyan, ku duk abin da ka samu a cikinta ka mata mu'amala irin yadda annabi ya mata mu'amala. Ba laifi ba ne ka tara duniya ta hanyar halal, wannan ba laifi ba ne. Ka fita ka neme ta, wannan duk ba laifi ba ne, kamar za mu samu a wasu ayoyi a gaba. Amma dai kar ka yadda ka ɗauki duniya wai ka zo ka mata zaman dirshan, za ta baka mamaki wallahi. Wai ka zo ka miƙe kafa, za ta lankwashe ma kafa lokacin da baka shirya ta lankwashe ma kafa ba. Ita duniya da ce ganinta bata taɓa ba da wani abu wani ba sai ta ƙwace. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da na zo duniya ba na shan abun nan cube ɗaya na siga, ba za a samu shi abun nan ba saboda zaƙin yayi yawa. Haka ne ko ba haka ba? Duniya ce ta bani dama in sha siga mai yawa. Ba a bani Coke ko Fanta in sha saboda zaƙin ya min yawa, sai an bulbula masa ruwa. Duniya ce ta koya min shan zaƙi mai yawa. Haka ne ko ba ka ba? Wallahi gashi yanzu ta ƙwace daga gare ni. In na je neman minerals sai dai nemi light, sai dai nemi sugar free. Ta ƙwace, ta ƙwace. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kana ɗan ƙanƙani wancan lokaci sai dai a baka hanta, sai dai a baka kaza, saboda haƙoranka ba su da ikon tauna kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Har ka kai duniya ta koya maka ciye-ciyen manya-manyan nama, to kwacewa take daga baya, ba ta baka wani abu sai ta ƙwace. Na nutse maka da Allah. Kai ne za a ɗauko ka ajiye ka a gindin fanka, sai a ce a kashe fankan nan saboda kana cikin ɗaki, kana ƙaramin yaro, kana ƙaramin jariri. Har duniya ta koya maka sabawa da wa'annan da sabawa da su, ana cikin kana cikin kai kawo, ka fara jin daɗi da ware kafa, sai ta lankwashe ma kafan, sai a waye gari tana janye maka wa'annan, tana janye maka wa'annan, tana janye maka wa'annan, har a kai lokacin da ya zama na likita zai ce kar ka sake kunna AC. Likita ya sake ce maka fanka kar a waina ta ta yawa, a barta a 1 2 1 2 1 2, in an kai 4 5 to za a neme ka asibiti. Hai, subhanallah. Dr. Aminuddin Abubakar, Allah ya gafarta masa, sa aljanna ce makomansa. Wata rana ya zo garin nan, muka masa da kiya zuwa gurin wata ‘yar uwan Dr. Ibrahim Tahir, Allah ya gafarta, Allah ya gafarta Dr. Ibrahim Tahir Talba. Sun yi makaranta a biyu ke tare, dattijuwa ce. Muka je muka gaisa da ita, ko fita ba ta iya yi. Ta ce, malam, da ba din ban san me yake gaba ba, wallahi sai in ce duniyar ta ishe ni. Me yasa duniyar ta ishe ki? Ta ce saboda na gaji da ita gaba ɗaya malam. Yanzu ba abin da fa nake ci a duniyar nan in ban da wannan biskit crackers da Lipton. Lipton ɗin ma hatta siga na masu abin nan, siga na masu diabetes an ce in sassauta. Crackers, wannan biskit ɗin nan mai gishiri a jikinsa. Ta ce ni yanzu tsoro nake ma kan wani likita ɗan kankan ba ya zo ce wannan ɗin man aji. Wannan ita ce duniyar. Kana raye amma ta yi galgala ka, kana ƙaramin yaro ɗan kankani ne kai, ka fara girma, ka fara kyau, ka fara kyau, ka fara zama saurayi, ka zama cikakken kyakkyawa, to za ta ƙwace. Da kayi cross carpeting 45 years, to za ta fara kwacewa a hankali, a hankali, a hankali. Ganinka ba zai baka bayani yadda ke buƙata ba, sai ka sa gilashi. Ana tafiya gilashin ma a ƙara lamba, gilashin ma a ƙara lamba, ana tafiya, ana tafiya, an jima kaɗan sai a da kwantar da kai a asibiti, a ce idanka na hagu yana yana ya fara sauka, za a yi bayan an gama wannan idanka na dama shi ma za a yi haka dai, haka dai, haka dai, haka dai, haka dai. Wane ita ce duniyar. Watan wata rana kuma sai a ce mala'ikan mutuwa ya isu ya ɗauke ka. Sai na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam na cewa, ya dafa kafadar shi Abdullahi dan Umar, ya ce masa, ya kai Abdullahi dan Umar, idan ka wayi gari kar ka taɓa tunanin wai zaka kai yamma. Ya ce kun fi duniya ka annaka garibun aw abidu sabilin, ka zama a duniya kaman kai baƙo ne ko mai tsallake hanya. Kai wa duniya wannan alaƙar, wannan mu'amalar, kaman kai baƙo ne ko mai tsallake hanya. Ina ma'ana mai tsallake hanya? Kai ne ka zo kan kwalta nan da aka yi, za ka tsallake, sai ka zo gurin da aka sa farin layin nan na tsakiya, sai aka ka zauna ka dake a gurin. Lafiya ka ce ka samu gurin zama a gurin, kana da hankali? To haka duk mutumin da ya miƙe kafa wa duniya ba shi da hankali, ba shi da hankali, ba shi da hankali. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, wannan daidai ne. Ka kwanta a mai kyau, wannan daidai ne. Amma ka ji wa kanka cewa ba mamaki wannan kwanciyar da ka yi akan mai kyau na a yau, ba mamaki the last one kenan. Watan wata rana za a yayibe ka, a je a aje ka a cikin makabarta wanda babu kowa. Shi yasa Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa in kai yammaci kar ka taba tunanin wai zaka kai safe. In gari ya waye kar ka taba tunanin zaka kai yammaci. Shi yasa babu soko wawa dolo mahogani kamar wanda yake yin birthday. Wawa ne to the last, soko kawai. Shi ba gani nake yi kamar shi mai birthday gani yake kamar kwanakin karuwa suke yi.
Shine yake ake masa congratulations, ya samu ƙarin shekara, ya samu ƙarin shekara. Bayan minus ake yi, minus, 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 minus. In za a baka shekara 61 ne, da ka kai shekara 60 kana cewa ka kai shekara 60 kan ana congratulations, amma fa minus 60 ne, saura maka 1, saura maka 1. Abin da ya kamata ka yi ba wannan congrats ya kamata ka yi ba, ka zauna ka yi tunani a shekaru 60 da kai ɗin nan a bayan ƙasa, yanzu ka tafi wa Allah ya za a ƙari. Annafsu tabki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Mu dan adam wai ya damu duniya, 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 alhali ya sani zamansa lafiya shine kar ya matsawa kansa akan duniya. Abinda aka samu shikenan, fita ka nema sosai, ba laifi. Za mu zo kan wannan, Allah so ya yarda, a cikin wannan sura din. Fita ka nemi duniya sosai, amma kar ka matsawa kanka wai sai ka samu kamar yadda wane samu. Wannan babu wanda zai iya baka wannan bayani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi duniya a gurare daban-daban. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa a wani gu, ina jin a can ƙarshe ƙarshen suratul Ankabuti ne, Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahawun wa la'ibun.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya saka ma alkhairi, ya kara maka albarka. Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya, wannan rayuwar duniya bata kasance ba illa lahawun wa la'ibun, sai wargi da wasa. Abin da yara suke suna ƙanana shine da aka girma ake yi. Ko mun gane zancen? Lokacin da ake ƙanana, taya mutum ya ɗauka ya gara, ya ce mota ce. Da ya girma sai ya je ya siyo tayoyin guda hudu ya kama garawa. Haka ne ko baka ba? Haka ne ko baka ba? Haka ne. Yana yaro ya samu wata 'yar makwabta, ita ba zai ce ke ce matata, ta ce kai ne mijin. Aka ɗauko 'yan gwangwanaye, ke tuka tuwo, tuka waye, tuka waye. Da aka girma sai ya je ya ɗauko ta, ya kawo ta, sai ya bata tukunya, ya bata murhu. Duk wasan duk ɗaya ne. Inda za ka gane duk ɗaya ne, ƙarfe 9 na safe suka yi wancan wasan, ka sake dawowa ƙarfe 11 zuwa 12, za ka same su a gurin. Tukunyan an zub da shi, kwalin an zub da shi, tayan an zubar, an tafi asalin gidan gaskiya. To haka bayan sun riga shekaru ya yi, za a zo a duba ina wane ya riga mu gidan gaskiya, ina wance ta riga mu gidan gaskiya. Ɗazun nan ake bani bayani, akwai Jokes Dahiru Sani, Allah gafarta masa, ya sa aljanna ce makomansa. Akwai matarsa da ta rasu kwanan nan, sun rabu da ita around 40 years back suka rabu. Daga baya sai ya auro ta, ya sake dawowa da ita. Ya dawo da ita, ba su wuce some days ba, bai ma kai 2 months ba, sai ya rasu. Kuma lokacin ita kadai ce ma matan a gidan, ta je ta gama ta dawo ta masa ta kaba. Yanzu bai wuce 2 to 3 years da rasuwansa ba, ita ma yau ta tattare ta tafi. Duniyar kenan. Algafata malam, a can cikin suratul An'ami Allah ya ce innamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa in tu'minu.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Allah ya kara ma albarka. Na saura ka dan rura ka ko cikin suratul Muhammadin ne. Allah ta'ala ce innamal hayatud dunya la'ibun, duniya wasa ne, wa lahawun da wargi. Maganin duniya abu guda biyu ne, imani da takawa. In kai wannan, kai maganin duniya wallahi. Kana talaka, in kai imani da takawa, kai maganinta. Kana mai arziki, in kai imani da takawa, kai maganinta.
Amma in baka da ɗaya daga cikin waɗannan, wallahi duniya ta sha da kai, ta sha ka musalla. Wa in tu'minu, da za ku yi imani, wa tattaku, kuma ku kiyaye dokokin Allah, yu'tikum ujurakum, Allah zai ba ku ladadakin ku, wala yas'alkum amwalakum, ba zai ce ku kawo dukkan dukiyoyinku ba. Saboda haka allazi khalaqal mauta wal hayata, ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa. Kun ga na yi tsammanin wannan ɓangaren rayuwa da mutuwan za mu iya kammalawa a daidai wannan lokacin, sannan mu shiga liyabluwakum. To shi ma akwai gaban da ya kamata ya zama wajibi ma a yi magana a kansu, lokacin kuma ya riga da yayi. Amma sati mai zuwa in Allah ya samu na raye, za mu tattauna akan wannan insha Allahu karim. Ku ya haƙuri da ni, ba na sauri a tafsiri, ko ku gane ba, domin in mun je gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tambaye ni ya aka yi baka kare sura ba, amma zai tambaye ni ya aka yi baka yi bayani ba. To ni wancan tambayan ne na biyun ba na so, nake tsoro. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.